Assalamu alaikum masu kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a yau. Shirin Najeriya a yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baki masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa bakin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su, daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su fara tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ba a cikin shirin namu na Najeriya a yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Alhamis 6 ga watan Rajab shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 18 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da zamu duba a cikin shirin na Najeriya a yau, ko biyan kuɗin fansa ke ta'azzara matsalar garkuwa da mutane? Wannan shine batun da zamu duba, ko biyan kuɗin fansa ke ta'azzara matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. Wannan shine batun, kuma akwai baki biyu da muka gayyata da zamu tattauna shirin tare da su, sai dai yanzu haka a ɗakin gabatar da shirye-shiryen kai tsaye kamar yadda kuke kallon mu da saurare, tare muke da Malam Alhassan Yusha'u, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro kuma mazaunin birnin tarayya Abuja. Malam Alhassan Yusha'u, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, Alhaji Sadiq.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko biyan kuɗin fansa ke ta'azzara matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. Batun kenan, za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai, ya ga riba ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su, game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗin jim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To madalla, matashin shirin na cewa wani bincike ya nuna cewa daga watan Yuli na 2022 zuwa watan Yuni na 2023 a Najeriya an biya kuɗin fansa da yawansu ya kai miliyan 302 ga masu garkuwa da mutane. Wannan da shi yake da kaso 6 cikin 100 na miliyan 5,000 da masu garkuwa da mutane suka nema a matsayin kuɗin fansa da sakin waɗanda suka yi garkuwa da su. Matsalar garkuwa da mutane na ci gaba da addabar yankuna da dama a Najeriya, musamman jihohin arewa maso yammacin Najeriya da arewa maso gabacin Najeriya, sai kuma yankin birnin tarayya Abuja da ke ci gaba da fuskantar matsalar. Wannan dai na zuwa ne a yayin da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce lokaci ya yi da za a daina biyan kuɗin fansa, saboda haka ne kawai hanyar da zai kawo ƙarshen matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. Ministan, wanda ya bayyana hakan a taron majalisar zartaswa ta ƙasa da ya gudana a wannan Laraban, ya ce tuni shugaban ƙasa ya baiwa dukkan hafsoshi tsaro goyon bayan da ya kamata don ganin an kawo ƙarshen garkuwa da mutane da ya kamari a cikin ƙasar nan. Ministan ya ce dokar Najeriya ta hana bayar da kuɗin fansa, kuma bai kamata mutane su riƙa biyan kuɗin fansa ba saboda ba shi da amfani. Babban matsalar ita ce yadda mutane ke fitowa a kafafen yaɗa labarai suna neman taimako, har a zuwa tara kuɗi domin biyan kuɗin fansa, wadda hakan bai dace ba. Idan muka daina biyan kuɗin fansa, sannan a hankali ayyukan masu garkuwa da mutane zai zama tarihi a Najeriya. Wanda dai na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da mai da martani game da wasu da aka yi garkuwa da su a yankin Bwari da ke nan Abuja da aka nemi kuɗin fansa da ya kai miliyan 700, kuma ya zuwa yanzu aka tara kuɗi da ya kai miliyan 50 domin a tabbatar da an kuɓutar da su. To wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko biyan kuɗin fansa ke ta'azzara matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. Wannan shine batun, kuma zan je kai tsaye ga bakon namu. Malam Alhassan Yusha'u, da yake kuna zama a nan Abuja kuma kuna sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro a wannan birni, hankula sun dugunzuma, sun tashi a daidai lokacin da ake ta fargabar abubuwan da suke ci gaba da faruwa, ƙila fa za su ci gaba da faruwa na matsalar tsaro, musamman garkuwa da mutane. A hankali ya karkata ne bayan da aka samu rahoton wasu iyalai da mahaifinsu a yankin Bwari an yi garkuwa da su, inda masu garkuwa da mutane suka ba da sanarwar suna neman kuɗin fansa da ya kai miliyan 700. An ji gwamnatin tarayya tana gargaɗi akan cewa biyan kuɗin fansan nan fa shi ke ƙara ta'azzara wannan matsala ta garkuwa da mutane, domin inda masu garkuwa da mutanen za su kawo mutane sun san ba za a biya kuɗin fansa ba, ai babu wani alfanu su kawo mutane su riƙe shi. Kai wannan matsala ta tsaro ta yaya kake ganin za a ɓullo mata don a samu sauƙinta a Najeriya?
To alhamdulillah, assalamu alaikum masu kallo da saurare. Kamar yadda aka sani shine wannan matsalar tsaro matsala ce wadda ta zamanto tana neman wankin hula ya kai mai yin ta dare. Domin idan ka duba ka ga tun farko ana cewa abin nan ya taso daga yankin Maiduguri, ana Boko Haram, Boko Haram, aka zo wurin Zamfara, Sokoto, Kebbi da irin su Katsina da sauransu. Kaga da nan Niger ana ta magana cewa fa a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, har ya kai ga yanzu abin nan ya shigo cikin ƙwaryar birnin tarayya Abuja. Wanda yake tun a baya kana mutane suna ta magana cewa ai ba da kuɗi wani reshe ne na taimaka ma waɗannan mutane. Eh, gaskiya ne, a hakan na yarda da shi. Ba da kuɗin wani reshe ne na taimaka musu, amma kuma a sani cewa rashin ba da kuɗin kuma reshe ne na wajen salwatar da rayukan al'umma. To idan ka duba da rayukan al'umma su salwanta da kuma kila ɗan abin da za a ba su su sako mutane su zai kasance mutane sun samu walwala. Ina ganin mafi a'ala shi ne gwamnati ta binciko asalin menene ma ya sa waɗannan mutane suka ɗibi makamai, menene waɗannan mutane ya sa suke ta matsowa kusa da birnin tarayya Abuja. Domin idan ka duba mai girma gwamnan Neja Abu Lu'lu'a lokacin kafin ya sauka daga mulki, abin da muke ta faɗa cewa yana ta faɗa cewa a birnin tarayya Abuja fa su taimaka musu, sun hango wata musifar da tana iya faɗowa birnin tarayya Abuja. El Rufa'i shi ma kafin ya bar mulki ya yi wannan kuka, ya yi wannan kuka yana neman a taimaka fa, a taimaka masa, wannan abu zai iya faɗowa birnin tarayya Abuja. To duk da yadda yanayin Abuja da Niger wuri ne wanda suke da boundary, suke sharing boundary. Kaga idan an koro mutanen nan daga Kaduna ba a tarbe su a Niger ba, za su zauna ne a Niger. Idan an koro su a Niger ba a tarbe su a Abuja ba, dole ne su zauna a Abuja. To waje kuma mai wahala fitansu shine Abuja. Domin Abuja wuri ne wanda kowa ya san ka zo na zo ne. Yana da bambanci tsakanin jihohi. Domin idan ka duba jihohi, ka san ni na san ka, ka san yare na na san yaren ka, ka san asali na na san asalin ka. Abuja kuma idan ka ɗauki waɗannan 'yan ƙananan ƙabilu su Gwari, su Gwandara, su Gade da sauransu, su Kwaro da sauransu, za ka tarar da kowa yana iya zama, kowa yana iya zuwa, kuma kowa yana iya sayan fili. A dokar ƙasa Abuja ta ba da wannan dama. To kaga shi yasa na ce ma waje ne mai wahala idan har gwamnati ta yi sakaci, mutanen nan suka yi ƙarfi, suka samu wuri suka zauna, to za a iya koro su a ko'ina su ya zanto cewa kila sun fita, amma idan suka zo Abuja fitansu zai wahala. To kuma duk da yake mun sani cewa a nan ne headquarter jami'an tsaron Abuja yake, a nan ne headquarter NIA yake, a nan ne headquarter na DSS yake, a nan ne headquarter na Nigerian Army of Defense wani ƙasa, a nan suke, a nan ne cibiyar tsaro ta ƙasa ga baki ɗaya take. Kaga kuma a ce an samu irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa an kula.
Malam Alhassan, ga alama gwamnati da 'yan ƙasa suna cikin tsaka mai wuya a yayin da gwamnatin tarayya take gargaɗin cewa ci gaba da biyan kuɗin fansa shi ke ta'azzara matsalar garkuwa da mutane a Najeriya.
Su kuma 'yan ƙasa, kamar yadda ka faɗi, ba wanda zai so ya ga an kama mahaifin shi ko matar shi ko ƙanin shi ko wani ɗan uwan shi, a ce yana da halin da zai yi a sake shi bai yi ba, kamar ana cikin wani tsaka mai wuya. To amma na ji shi tsohon ministan kula da harkokin sadarwa na Najeriya, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, yana cewa kamar rashin amfani da layi da aka haɗa shi da NIN number shi ke ta'azzara wannan matsala, saboda ai su masu garkuwa da mutanen kiran 'yan uwan waɗanda suka garkuwa da suke da su inda suke yi suna wato suna neman kaza da kaza, shine yake mamakin ta ya jami'an tsaro ba za su yi amfani da lambobin da ake kira a gano inda suke har a yi yadda za a yi a kuɓutar da waɗanda aka garkuwa da su ba. Kai me za ka cika wannan batu?
To alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa, mutanen nan na farko suna daji ne. A dajin nan da suke kuma suna amfani ne da na'ura ta mai ƙwaƙwalwa irin wannan ta sadarwa. To kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa shi yasa ake faɗan wannan matsalar tsaron ba wai iya jami'an tsaro ne kaɗai ba. Akwai reshe-reshe kusan guda huɗu waɗanda ya kamata a yi amfani da su. Na farko shine za a yi amfani da ita kamfanin sadarwa. Domin me? Kamfanin sadarwa akwai laptop da suke bayarwa wanda ake kiran shi tracker. Shi wannan tracker yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa ko dai su yi volunteer su sadaukarwa da division division na 'yan sanda, ko kuma command, ko kuma su 'yan sandan su saya a hannun gwamnati, ya zanto cewa tunda duka aiki ne na gwamnati, ya zanto suna rapport, suna haɗin gwiwa su yi tafiya na haɗaka.
Ko kuma su 'yan sandan su siya ba? Eh.
Ya zanto cewa kuma a yi haɗaka na zanto cewa alƙalai su ma a yi, ya zanto cewa an yi haɗaka da su da jami'an leƙen asiri da su kuma a yi amfani da su. Domin me? Ai akwai jami'an fararen kaya wayanda ake amfani da su irin na su DSS da sauransu. Kaga idan aka yi amfani da su duka, duk suka zanto duk za su yi aiki kusan a ƙwarya ɗaya, to zai taimaka musu. Muna da labarin cewa IG na 'yan sanda ya tabbatar da wani anti-kidnapping squad wayanda za su yi amfani da wannan damar domin su ma ya zanto cewa duk lokacin da aka kama ko aka ji labari za a iya kiran su ya kai zanto sun kai ɗauki na gaggawa. To kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa waɗannan tracker ɗin da ake amfani da su ya zanto bayan wanda ake amfani da shi, ya zanto ita hukumar sadarwa ta ba su mahimmanci na sama musu labarai waɗanda su suke da shi cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Domin me? A dokar ƙasa ta ba da damar cewa ba zai yiwu ba ni in samu labarinka ko kuma jami'in ɗan sanda ya samu labarinka har sai ya je kotu ya samu court order. To kaga dole ne inda alƙalai suka shigo kenan wajen ba da court order ne, ya zanto cewa an ba da court order immediately waɗanda za a yi amfani da shi domin a samo waɗannan mutane. Kuma ai ko ba komai akwai abin da bayan tracker na Zoom wanda ko da misali kana Zamfara ne ka kira waya nan, zai nuna cewa location ɗinka shine kana Zamfara. To a maimakon a tashi daga nan a ce sai an biya jirgi an je Zamfara an ɗauko ka, ya zanto cewa su waɗannan anti-kidnapping squad ɗin su ma na Zamfara su ma they are well equipment, suna kuma suna da motoci da kayan faɗa waɗanda za su iya shiga direct da an ba su signal daga nan Abuja za su shiga wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Domin mafi yawanci zaka tarar da a halin da muke ciki yanzu, mafi yawanci zaka tarar da idan mutum ya kawo ƙara Abuja, da yawa za a ce sai ka biya kuɗin jirgi, ka biya, ka ɗauki IPO ko kuma ka ɗauki mutum biyu waɗanda za a je a biya musu hotel, sannan su je wata jiha su je su ɗauko mai laifi, sannan a sake biya musu kuɗin jirgi su zo Abuja. Kaga kuma wanda the same Nigerian Police, Federal Police da muke da su, su ne suke Katsina, su ne suke Sokoto, suke Anambra, suke Port Harcourt, suke Bayelsa, suke nan Akwa Ibom, suke nan Maiduguri da Adamawa da irin su Gombe da sauransu. Kaga yana da kyau ya zanto cewa ana duk lokacin da abin nan ya faru ya zanto cewa su ma wa'ancan ɗin direct da an ba su signal za su yi ƙoƙari da wannan signal ɗin su ɗauko wannan mai laifin domin a gabatar da shi a zo a yi bincike a kan shi.
Malam Alhassan, ƙungiyar Amnesty International da ke sa ido kan kare haƙƙin ɗan adam a ƙasa da ƙasa a ƙasashen duniya ta ba da wani rahoto mai tada hankali da ke cewa Najeriya ta faɗa cikin annobar matsalar garkuwa da mutane. Kuma baya bayan an ba da rahoto an yi garkuwa da mutane da dama, wasu da dama sun rasa rayukansu, yayin da aka ma ce a cikin tsukukun shekara ɗaya 'yan Najeriya sun haɗa kuɗin fansa da aka baiwa masu garkuwa da mutane da kuɗin ya kai miliyan 302 daga cikin miliyan 5,000 da masu garkuwa da mutane suka nema a matsayin kuɗin fansa na 'yan uwan waɗanda suka yi garkuwa da su kafin a sake su.
Da yake wannan matsala ana kallonta a matsayin annoba da tashin hankali da matsaloli da duniya suke kallon Najeriya a wannan matsala da ke ciki. Anya ƙoƙarin da shugabanni ke yi, musamman shugaban ƙasa, na zuwa ƙasashen ƙetare su Saudiya, su Dubai da Amurka, masu jari su zo su zuba jari a Najeriya, anya zai yiwu a irin wannan yanayi da ake ciki kuwa?
Gaskiya abu ne mai kama da wahala, domin duk wanda zai saka jarinsa na farko yana amfani da ya yanayin tsaron wajen yake. Kaga wannan matsalar tsaro suna kallon shi kamar abu ne na wasa da ko in kula, yakan sa ƙasa ita kanta ya zanto cewa tattalin arzikinta ya zagwanye, ya zanto cewa an samu akasin duk wani abu da ake tunani na rayuwa ba zai iya samuwa ba. Domin me? Idan ka duba kullum kullum matsalar tsaron nan ƙara ƙaruwa yake, kullum ƙara ƙaruwa yake, kullum. Kuma wannan maganan kuɗin fansa da ake magana a miliyan 300 nan, ainihin ina ga sun ma rage, domin akwai wasu ma wanda za su bayar ba tare ma da kowa ya sani ba. Duk da a cikin ma kila ana maganan wannan cash ne, ba a yi maganan irin su babura da ake kai musu, irin su manja, irin su shinkafa, irin su A matsayin kuɗin fansa.
A matsayin kuɗin fansa?
Gashi mutanen Zamfara da dama suna faɗa ana sayi musu babura, ana ba su, wasu ce sai an saya musu katin waya, a sai katin wayan 20,000 ko katin wayan 30,000 a je a kai musu, ko kuma a sai musu kosai da wasu abubuwa inda kila shiga garin zai ba su wahala, ya zanto cewa an saya kuma an kai musu. Kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa a mu iya tuna cewa fa ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasar. Wannan ƙasar ita ce ƙasar mu, kuma wannan ƙasar ita ce za mu ba da gudumawa a kanta. Amma ina ganin cewa wannan magana na amnesty idan za ta shigo ciki, ya kamata su ma su zauna da gwamnati, domin me? Ya zanto ai akwai 'yan NADECO da aka yi musu amnesty, aka zauna da su, an musu. Akwai 'yan military militant na Niger Delta, su ma ai musu. Akwai 'yan Boko Haram, su ma ai musu. Idan za a fada wannan harin gadan-gadan, ina ganin kusan in ce a zauna da mutanen nan ko kuma a ba su su ma dama na dan wani lokaci. Domin me? Ai a Maiduguri an yi wannan, an ba da amnesty, wasu daga cikin 'yan Boko Haram din duk sun shigo. Ba wai ina cewa wai lalle a ba su, bana ra'ayin ba da amnesty, amma me? Idan har ba za su iya ba, idan har gwamnati tana kallon wankin hula zai kai ta dare, to a zauna a duba ya kamata a yi, ko na dan short time ne na sati ɗaya, wanda ba su iya meet up target din wannan sati ɗayan ba, a ba da dama a far musu, domin me? A tabbatar da cewa an samu doka da oda a sauran jihohinmu da kuma birnin tarayyar Abuja.
Malam Alhassan, idan aka ce gwamnati ƙila wankin hula zai kai ta dare game da halin da ake ciki da taɓarɓarewar tsaro, har ta yadda a zauna a yi sulhu ko waɗanda za a yi musu afuwa, a yi musu afuwa ta harkar tsaron Najeriya, ba ganin wasu za su ga kamar gazawa ne na hukumar tsaron Najeriya?
Idan gazawa ne, a baya an gaza, domin da a ci gaba da zama haka, a ci gaba da sawa mutane akwai abin da Bature yake magana trauma. Duk lokacin da zaka tafi kana waige, kana dubawa, kana waige, kana duba, kana cikin fargaba, ko kuma kana tunanin cewa ai komai zai iya faruwa da kai.
Wato kana cikin fargaba dai. Komai zai iya faruwa.
To yana da matukan muhimmanci a auna shi kashi biyu, a duba shi menene maslaha wanda zai kawo ma ƙasan nan maslaha. Ai kaga misali gazawar da ake magana shine, a gazawa ne aka yi ma 'yan Boko Haram amnesty, a gazawa ne aka yi ma 'yan NADECO amnesty, a gazawa ne aka yi ma 'yan Niger Delta amnesty. Su kuma 'yan arewa da suke nan, ai su ma ya kamata a duba. Misali, ba fa ina goyon bayan wai a yi musu amnesty ba, amma me? Idan har gwamnati tana kallon cewa wankin hula zai kai ta dare, to a yi mutanen nan a wani abu da ya kamata a ce kila an ba su sati ɗaya. Duk wanda yake daji a bashi sati ɗaya ya fito. Idan bai fito ba, a yi kulikulin kubura da su, domin me? A tabbatar da cewa an shiga dajin nan, an farauto su, an kamo su, ba kuma a kashe su duka ba. A'a, ai akwai tactics squad wanda ake amfani da shi. Misali, kila mutum tara sun tafi, idan su 10 ne, wannan ɗayan zai ba da labari. Kila idan an samu mutum 20 sun tafi, kila za a iya samun mutum uku wanda za su ba da labari. Kila idan an samu mutum 50 sun tafi, to a tabbatar da cewa dai sai an kawo wani wanda zai ba da labarin sauran ejen ɗinsu da masu kuɗinsu da waɗanda suke cikin gwamnati da waɗanda suke cikin kayan jami'an tsaro da waɗanda suke sarakuna da suke tare da su da masu ba su labari na cikin gari. To kaga idan an yi haka zai taimaka. Domin me? Idan ka duba a ƙasar nan, kusan a mafi yawanci abubuwan da ake ɗauka shine ana ɗaukan kisa shine final solution. Akwai inda zai zamanto kila maslaha ne na a duba menene yasa Wuri kaza ya an ƙi samun zaman lafiya. Misali 'yan Niger Delta nan, yaushe marabinka da kaji an ce 'yan Niger Delta da aka yi musu amnesty sun zo sun fasa bututu irin yadda suke fasawa a da? Kaga an samu saukin sa, an samu saukin wannan. Gwamnati ta yi, an tura sojojin, sun kashe sojojin, sun kashe 'yan sandan, sun kashe mutanen wanda suke ba labari. Amma daga baya aka duba, kaga an samu sauƙi na cewa gwamnati bayan an kashe ɗan sanda za ta biya kuɗin diya, za ta kuma biya kuɗin gyaran motoci, za a kuma zo a yi vandalizing ɗin wa'annan pipe ɗin. To kaga daga baya an ɗauko su, wasu an kai su Rasha, wasu an kai su wasu rare, sun yi karatu, sun dawo sun zama mutane na gari. Domin me? Akwai illiteracy wanda ake kira jahilci. Jahilci yana contributing da tsananin talauci da kuma rashin bin dokoki na ƙasa da rashin adalci na shugabannin ƙasa. Domin rashin adalci duk shi yake kawo mutum ya ɗauki bindiga ya bar cikin gari inda zai zauna ya sha fura da nono, ya zauna ya shiga AC, ya zauna ya shiga mota mai kyau, inda zai ya je ya kai kansa cikin sauro, cikin jeji, cikin macizai, wurin da abun na rayuwa dan uwansa ma zai mutu ko mahaifiyarsa na son ta gan shi ba zai iya gani, ba za ta iya ganin sa ba. Kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa a duba a gani menene silar wannan abubuwa, domin kullum muna faɗan cewa a duba a gani. Idan aka duba aka gani, kila misali akwai kabilu kila waɗanda da dama, kuma ko lokacin da ake magana ai akwai Operation Rainbow da aka ɗauka a nan Plateau. Kaga da dama wasu 'yan ƙasar waɗanda suke su ma 'yan ƙasar ne, irin su Fulani, su Hausawa, wasu 'yan yarurruka, an ɗibi wasu yare ne kalilan waɗanda suke su ne yare da suka yi dominating a wurin aka jefa su. Kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zo a yi zanto an yi check and balance. Duk wani yare da aka san yana da sarki mai rawani, a tambayi waɗannan sarki ko dakacin garin ya ba da mutanen da ya san 'yan amana ne waɗanda za su tsare ma gwamnati amana, a tabbatar shi ne garantan su, su zo a haɗu tare da su da jami'an tsaro domin a fita aje a yi wannan farautar tare.
Masu kallon da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ko biyan kuɗin fansa ke ta'azzara matsalar garkuwa da mutane. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Alhassan Yusha'u, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro kuma mazaunin birnin tarayya Abuja. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake buɗe layukan waya bayan mun ji daga bakon namu, da fatan za a dakace mu.
Rike kandiri shi a madafan iko, shi ko karan kadadi da budun-buduma da katankatana shirin ɓaci a duk wata madafar iko, ai kusur da kusurwa ba duk wani a gurin kofofin kurege. Shi kwatila baya gina shuri, yawan kuloto baya hana kwakulo burgu. Kaga tata da busa da riga, a nan ake tantance tsaba. Ai kunun kulma shi ya zama tasirin mai matankari, shi ko ban kaɗe da tone. A shirin Madafan Iko shi muke kira tasiri mai tangaran. A shirin Madafan Ikon da muke gaya wa mai kallo da mai sauraro me ya maka, me za a maka, da inda aka maka tasgaro da inda aka maka daidai. Madafan Iko, shirin da ke bin sigiri sigiri dan yi wa tufka hanci a duk inda mai madafan iko ya yi rubda ciki ya yi kusumbi. Shi ko shirin Madafan Iko ya masa tatsar hanji siyo dan dora tubalin gyara, babu wani kibce ko ya fice, musamman tun da wa'adin mulki ya shekara 8 zubur, ziga shi za a ɗora sabon tubali. Shirin Madafan Iko zai yi bita da ɓara kuma ya ɗauki matakin taza ya tsifa ko dan gudun kada a yi kitso da kwarkwata da kurdumus. Mai kallo da sauraro, za ku ji mu a tashoshinmu na Bijin na jihohi 8: Gombe, Katsina, Birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna da birnin tarayya Abuja. Kuma a ji mu a Kano a farin wata sha kallo.
To da cikin shirin Najeriya a yau muna duba ko biyan kuɗin fansa ke ta'azzara matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma kuna jin mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Alhassan Yusha'u 5 million, mai sharhi da nazari kan harkokin tsaro kuma mazaunin birnin tarayya Abuja. Za mu yi bakon namu daga bisani kuma za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayoyin masu sauraron mu. Malam Alhassan, a daidai lokacin da gwamnati take gargaɗin cewa ci gaba da biyan kuɗin fansa, musamman karo-karo da ake yi a kafafen sada zumunta ko kafafen watsa labarai cewa a haɗa taro da sisi a ga an saki su wane ko wane da su wane da aka garkuwa da su, gwamnati ta ce wannan shi yake kawo abin ke ƙara ƙazanta. Wannan kuna zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya take mai da martani akan rahotanni da ake ci gaba da samu na ana neman a haɗa wasu manyan kuɗaɗe a saki waɗansu iyali da aka yi garkuwa da su. Daga cikin bayanan da shi ministan tsaro Badaru Muhammad Abubakar ya yi, ya ce a matsalar tsaron nan tana ƙazanta ko tana yin ƙamari ne saboda lugudan wutar da 'yan bindigan suke sha daga dakaran Najeriya a yankunan arewa maso yammacin Najeriya, shi yasa suke ta guje-guje, suke ta ɓoye-ɓoye su samu mafaka su tsira da rayukansu.
Wannan yana nufin, Malam Alhassan, idan wurare da dama ba a sa ido ta fuskar tsaro ba, waɗannan mutane in suka ji wuta su gudu su samu wurare su kwanta, ko da ko cikin jama'a ne, mutane ba su ma ankara ba.
Kwarai kuwa zai sa su gudu. Domin me kaga shi yasa nake cewa mai girma IG dole ne ya zanto cewa da shi da mukarrabansa a yi zama na musamman tsakanin masu unguwanni da dakatai da hakimai na birnin tarayya Abuja, ba wai a ban sarakuna ba kawai. Ya zanto cewa duk wanda zai kama gida sai ya biyo ta hannun dakaci ko mai unguwa ko kuma mai garinsu, domin a tabbatar da cewa ga sabon bako ya shigo, domin a tantance mutanen da ma suke shigowa. Kuma mafi yawanci yanzu idan ka duba a wannan magana da ake na ba da kuɗin fansa, Alhaji Sadiq, har a ce wai ana ɗora shi a social media, ni a ganina ba abu ba ne mai kyau, ba abu ba ne kuma wanda ya dace. Domin me? Ana ƙara ba su ƙarfin gwiwa na cewa idan ma an kama gashi yanzu an tara kaza, saura kaza.
Kamar yadda gwamnati take gargaɗi kenan.
Yawwa, kamar yadda gwamnati take gargaɗi. Ni ina ganin cewa a wannan abun kwata-kwata bai ma dace ba, baya ma cikin tsari na addini cewa ga mutum ka san cewa ɗan ta'adda ne, kuma wai ka zo har ka ɗaura a page ɗinka na social media wai gashi kuna tara kaza, yanzu kuna neman gudunmawan kaza a taimaka muku. Ni ina ganin tunda muna da jami'ai irin masallatai da cocina-cocina, ya kamata ya zanto cewa idan hakan ta kasance, ya zanto kila a dawo masallatai da cocina ne a nemi wa'annan, ba a ɗaura a social media ba. Har ga Allah, yin haka yana ƙara ma su wa'annan ɓata garin ƙarfin gwiwa, domin su gane cewa idan ma kila an samu kaza ne, to sun san yanzu kaza ya rage. To kaga idan ma mun kama, za mu tabbatar kila ma wa'annan da suke ɗorawa kila ma agent ɗinsu ne. Ka gani, agent ɗinsu ne, ko kuma suna ƙoƙari su ɓata wa ita gwamnatin suna, domin ya zanto cewa kila wani abun ma da bai faru ba irin Najeriya, wani zai haska ya nuna cewa ai gashi an kama shi ana neman kuɗin fansa, da Allah a taimaka mar. Kaga wani ya fara taimaka ma shi wancan, kila kuma wancan ɗin ya ringa ɗaukan abun yana cefanen gidansa, yana sayan motoci da sauransu, ko yana gina gida. Kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa 'yan Najeriya idan su waɗanda suke ƙoƙarin su mai da abun ya zanto cewa wani siga ne na business, ya zanto cewa ita gwamnati ba ta yarda da wannan ba, ko doka ne ya zanto cewa an yi doka cewa duk wanda aka kama yana ƙoƙarin sa page ɗinsa cewa a taimaka ma wane domin an kama shi, ya zanto cewa za a yi tsatsauran hukunci a kansa, domin me? Yana ba da gudunmawa shi ma.
To madalla, masu saurare suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu kan batun da muke dubawa. Hello, da muke magana? Hello? To mun rasa wannan kiran, da farin mai kira zai sake lalubar mu. Hello, da muke magana?
Malam Kabiru, barka da rana.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Ina yau babban bako barka da zuwa, da fatan Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Sunana Muhammad Sani Sale, kuma ina kira daga nan kasuwar Sarki.
To madalla.
Mun ji maudu'i da aka ɗauko. Tabbas Malam Kabir, idan ka dubi a ayyukan su wa'annan ƴan kidnapping ko kuma ƴan bindiga da suke kidnapping, kuɗin da mutane suke tarawa suke kai musu su karɓo ɗan uwansu, tabbas hakan yana ƙara musu ƙwarin gwiwa a wajen su ci gaba da wannan mummunan kasuwanci da suke aiwatarwa a Najeriya. Wannan ta bayyana a lokacin da tsohuwar gwamnati shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kawo tsarin canjin kuɗi ko kuma tsarin cashless, inda a ƙarancin takardun naira suka yi ƙaranci a Najeriya. A daidai wannan lokacin bayanai sun tabbatar da wannan mutane da suke kidnapping ɗin mutane su nemi kuɗaɗe sun rasa wannan aikin nasu na kidnapping ɗin mutane, saboda sun san ko da sun nemi wannan kuɗin babu. Wani abin da ya bayyana kenan. Amma wani hanzari ba gudu ba, Malam Kabiru, shi talaka da aka kama ɗan uwansa ya zai yi ne? Rana zafi inuwa ƙuna. Idan misali kace ba za ka kuɗin ba, za a kashe maka ɗan uwanka. To kaga da a kashe shi, idan kana da wannan kuɗin gwanda ka bayar ya fito ka rasa wannan kuɗaɗen. Abin da muke son mu kira ga gwamnati, Malam Kabiru, mun bako ya yi magana akan abin da shafi amfani da na'ura. Idan ba zan manta ba, shekarar da ta gabata akwai na'ura da ke amfani da ta wajen tracking ɗin layi idan an kira ko wani abu. Na rundunar 'yan sandan Najeriya mun samu labarin wannan na'urar ta lalace, da 'yan sanda idan za su irin wannan aikin sai sun je ofishin DSS sun yi irin wannan aikin. Wannan na'urar ta nawa take a wajen rundunar 'yan sandan Najeriya? Nawa take a wajen gwamnatin Najeriya inda ba za a samar da wannan na'urorin ba? Ka gani, sannan wani lokacin su wa'annan 'yan kidnapping suna da wani dabara. Dabarar da suke da shi yanzu, misali idan suka kidnapping mutum a Abuja Municipal, to ba za su nemi kuɗin Abuja Municipal ba, sai su tura wanda zai karɓi kuɗin su wani daji a Gwagwalada, su je ya hau saman bishiya.
Ya ce maka kawo kuɗin, wannan dajin yana sama yana ganin ka kawo kuɗin ka ajiye, ba wai hand to hand ba ne a za ka ba shi kuɗi ba, sai ka ajiye daga baya ka zo in kuma ka kuskura ka farmake shi dan uwan.
Tumarilla Muhammad Sani Sale, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka, muna kuma fatan Allah ya kawo mana sauƙi da ƙarshen wannan matsala ta garkuwa da mutane. Hello, da muke magana? Hello? Hello, da muke magana? Kira biyu sai mu sake koma ga bakon namu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Kudu, sannu da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Kuna magana da Yusuf Muhammad ɗan Zamfara.
To madalla Yusuf Muhammad, muna jin ka.
To alhamdulillah Malam Kudu, mun ji abin da ake tattaunawa a kai. Na zancen cewa ko biyan kuɗin fansa zai kawo, wai rashin biyan kuɗin fansa zai kawo ƙarshen matsalar garkuwa da mutane. Eh, zai kawo, amma ya kamata kafin shi irin wannan minista da ya fito irin wannan kalami, ya kamata kafin shi wannan kalami su fara ɓullo da hanyar ya kamata a magance garkuwa da mutanen ma, balantana a je wurin magana karɓar kuɗin fansa. To kaga abin ne yanzu haka abin da nake gaya ma, abin da saboda su ba san abin da ke faruwa ba ne a jihar, a ƙauyukan, musamman jihar Zamfara, ana abubuwan da yake faruwa da gashi nan a kasu yau a ɗauka gobe. Yanzu haka yau wato garin yau abin da aka a yankin Ƙauran Namoda, in za ka yi labarin abubuwan da ake wani lokacin abin da ake ba shi ake faɗa a kafafen watsa labarai ba, sai ka ji an kashe mutum 10 a kafafen watsa labarai an ce biyar. Wani lokacin za ka ji takwas a irin kafafen watsa labarai, in ka bincika abin ya wuce haka.
To Allah ya sauke, muna godiya ƙwarai da gaske da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar. Muna godiya da gudunmuwarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello? To mun rasa wannan kiran, da fatan mai kira zai sake lalubar mu ko za a same mu. Hello, da muke magana? Hello? To mun rasa wannan kiran naka. Hello, da.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An da barkar haka.
Barka da kasancewa tare da mu.
Aiki. Yawa, kana magana da wala sabo an da mu.
To madalla, muna jin ka.
Yawa, da farko ma da farko da dole farko da yanzu magana da kai yanzu mutanen mu. Sai Lahadi. Mutum su guda a hannun ɗan ta'addan nan su 20 mota an ka tare an ka yanzu idan ba a da kuɗin fansan nan ba sai wata na kuma sani. To duk talaka ne son ɗan uwa ne dole da saboda gwamnati ta kasa, ba ta da komai wuri a jihar mu da Zamfara wannan. Ma sani da ba za ta ci lafiya an zo mana.
To Allah ya sauke, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar. Malam Alhassan, ka ji ra'ayoyin masu saurare, me za ka ce kan ra'ayinsu?
To alhamdulillah, kamar yanzu wannan wanda ya magana na cewa an tare mutane a hanya, an kwashe mutane. Kaga na farko idan ka duba ko hanyar da ake magana, hanyar Abuja to Kaduna, a Kogi zuwa Gwagwalada, idan ka ɗauki hanyar a Nasarawa shi ma duk za ka ganin cewa wasan duk hanyoyin sun ramummuka sun mutu, ciyawa ya yi yawa ga irin daji-dajin nan, kuma ya zanto cewa ba a share ba. Kaga yana da kyau ya zanto cewa akwai abin da hanya ake fitar da shoulder, ya zanto koyaya ne ya zanto cewa akwai shoulder wanda enough, wanda daga nan zaka iya hango koma me daga nesa. Kaga direba ba zai fada cikin wannan taraddadi balle kila har ya zanto ya zo ya samu ƙaton rami, dole sai ya taka birki. Wajen da in ya taka birkin nan ana iya kai mai attack ko a fasa mai taya, dole kaga a kama su. To kaga yana da kyau ya zanto ita kuma gwamnati ya zanto cewa idan ta ji an ɗibi mutanen nan ta bi sawu, ba kuma wai iya bin sawu a je a dawo ba, a'a, idan sun shiga dajin nan ba sai sun dawo da mutanen nan. Idan ba su dawo da mutanen nan duka ba, za su dawo da wasu. Shi zai ba 'yan ƙasa burin cewa lalle lalle da gaske gwamnati take da gaske. Kuma misali duk inda ake sa fitila da duba, muna zama muna kwana cikin duhu, muna zama cikin duhu. Wasu jihohi, wasu wuraren ba transformer, ba wuta, ba me, ba abubuwa, ba ɗin sun yawa. Musamman yanzu inda muka ɗauka wannan maudu'i na nan babban birnin tarayya Abuja, idan ka zagaya irin su Abaji, su Kwali, su Firi, su nan baya, duk in ka zagaya irin su Buwarin nan, kaga kusan local government da Suke kula da waɗannan wuraren ba su san ma cewa ana gwamnati ba, domin me? An bar su ne kawai tsakanin su da dakacin garin su da masu unguwanni. Wani wajen mashin ma bai zuwa, domin me? Akwai rami, akwai ruwa, akwai gota da ya zanto cewa ba za ma iya shiga ba. An bar waɗannan ɓata gari suna ciki ne kawai suna zaune. Ai mutanen nan ba wanda zai ce misali ba a san inda suke ba. Idan ko an san inda suke, kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa an yi amfani da damar da yake akwai na a bi su, a farauto su, a tabbatar an kubuto da na dajin nan domin a zo a sada su da iyayensu da iyalansu. Wasu kuma a waɗanda suka rasu a tabbatar ko wanda ba su da lafiya a kai su asibiti, wanda suka rasu kuma a yi musu jana'iza. A tabbatar da cewa an samu wasu waɗanda za su ringa ba da labari daga can a dajujjukan cewa mun fa gansu sun wuce, kuma ya zanto cewa su jami'an tsaro da suke na yanzu, misali in ka duba irin girman Fafi a cikin babban birnin tarayya Abuja, division ɗaya take da shi, wanda wannan Fafin kawai ya ci a ce tana da kusan division huɗu ko biyar a tsakaninta, domin Fafi kawai ta kai local government. Yanzu idan ka duba irin cikin Sabon Wuse, ka duba ga baki ɗaya division ɗaya take da shi, kuma tana boda ne na babban birnin tarayya Abuja, wanda idan ka duba yanzu misali duk wanda ya laifi tun daga wannan garin Ijakwaro ko Ijagwari, kafin ya shigo division ya kawo ƙara, masu barnan masu riga sun gudu. Babu wani outpost da yau zaka ce zaka je ka ɗauko ɗan sandan wurin. Mafi yawanci na shiga irin su Ijakoro, su Ijagwari, wasu 'yan sandan ma mufti suke sa, da mufti za su shiga, da mufti za su fita, domin me? Su kansu ma suna ɗarɗara yadda za su shiga garin da ma yadda za su fito garin. Ka gani, wanda idan ka shiga wuraren yana da duk waje ne. Kuma me bambancin Sabon Wuse da babban birnin tarayyar Abuja? Ba bambanci, illa kawai kila a ce boundary ne. Kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa su wa'annan local government area council din, ya zanto cewa idan har ba za su iya fitar da wani division division, su roƙa a buɗa musu division, a kawo musu 'yan sandan nan, a kawo musu yaran nan su haɗu da sauran irin su hunters da su vigilante da irin Civilian JTF, musamman ma babban birnin tarayya Abuja. Kaga nasarar da aka samu a Maiduguri ya ta'allaka ne ta yadda da aka yi amnesty, aka ɗauko 'yan Boko Haram waɗanda aka tabbatar da sun tuba, aka yi musu wanka, aka zuba musu kaya, suka zama Civilian JTF, kuma suka ringa nuna hanya, sojoji na fasawa, kuma ana zuwa ana cin galaban a waɗannan mutane. To ina ga babban birnin tarayya Abuja abin da ya kamata a yi kenan domin a samu a gudu tare a tsira tare.
Madalla masu kallonmu da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Najeriya a Yau da muka duba ko biyan kuɗin fansa ke ta'azzara matsalar garkuwa da mutane. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu, Malam Alhassan Shehu 5 Million, mai sharhi da nazari kan harkokin tsaro kuma mazaunin birnin tarayya Abuja. Muna godiya da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, masha Allah.
To madalla. Yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.